أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allahu yau muke so za mu fara gabatar da karatun na abin da ya shafi falsafa na tarihin musulunci a dunƙule, kuma tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kususan, wanda tarihi ne insha Allahu da muke sa ran kafin mu shiga magana akan tarihin musulunci a wannan zamanin, wato ma'ana kai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kan aiko shi, a haifarsa da aiko shi da kuma ƙabilar ita kanta Larabawa. Yana da kyau a ce mu taɓo asalin tushen su Larabawan tukunna gwargwadon abin da ya sawwaƙa, wanda ta nan ne za ka san muhimmancin wato tarihin musulunci da kuma muhimmancin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin izina da kuma wa'azantarwa da irin abubuwan da yake cikin tarihin na amfani wanda ya kamata duk musulmi ya ɗauka a cikinsa ya koyi da shi. To alhamdulillahi, a yau insha Allah muke sa ran za mu fara gabatar da wannan bisa taƙaitawa saboda abin da ya shafi harkar tarihi, kamar yadda masana suka yi tarihinsa, shine abu ne wanda faɗinsa yana da yawa, kuma abu ne wanda akwai abin da ya tabbata a cikinsa, akwai kuma abin da bai tabbata ba. To alhamdulillahi, mu a ɓangaren malaman musulunci, malamai sun yi iyayensu wajen ganin cewar sun kawo abubuwa waɗanda suke ingantattu. Akwai daga cikin littattafai na addini waɗanda suka yi bayani akan tarihin musulunci, waɗanda kuma wannan littattafan malamai suna da kyakkyawan zato akan nagarta da ingancin da yake cikin ƙissoshi da labarurrukan da suke cikin wannan littafi. Musamman kuma tarihin musulunci tarihi ne wanda wato mafi yawan kason tarihin to za ka samu ya ƙunshi ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Saboda haka insha Allahu za mu waiwayi irin abubuwan da malamai suka faɗa da kuma irin abubuwan da masana mu'arrikina, masana tarihi suka kawo a cikin littattafansu, da irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi a cikin littafinsa mai tsarki, da abin da ya shafi hadisai ingantattu. Wannan insha Allahu gwargwadon iko za mu yi ba don komai ba, saboda shi duk inda musulmi yake to shi yake da abin faɗa, shi yake da abin alfahari. Duk wanda Allah ya bashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sanin tarihin annabi kaɗai shi kaɗai ya ishi mutum wato babban ilimi na ibada, babban ilimi na koyon ya ake bauta wa Allah, babban ilimi na koyon makarimul akhlaqi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai ce mana iya zallan kawai aikin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi ne kaɗai abin da za ku kalla ku koyi ba. A'a, sai ce laqad kana lakum fi rasulillahi. A cikin rayuwar annabi, a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka karanta tarihinsa, ka karanta ƙissoshinsa, ka karanta irin mu'amalarsa da al'umma, shi kaɗai ya ishe ka abin koyi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda irin abubuwan da yake ƙunshe da tarihin. Shi yasa wato wani daga cikin malamai yake cewa mu musulmi ba mu da wata buƙatuwa zuwa ga tarihin wato abin da ya shafi mutanen Yunan, ko abin da ya shafi mutanen Ifranji, ko abin da ya shafi mutanen wato ainihin wato Rumawa. Saboda me? Saboda mu muna da tarihi na addinin musulunci, tarihi wanda yake cike da rayuwa ta kunya, rayuwa ta ɗaukakar daraja, rayuwa wacce take cike da ƙoƙari da aiki da haƙuri da tabbata a kan abu, rayuwa wacce take ƙunshe da soyayya da jin ƙai da hikima da iya siyasa da shugabanci, rayuwa wacce take da insaniya cikakkiya. To mu muke da tarihin wannan rayuwar, ita ce rayuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun da yake da wannan Ba shi da buƙatuwa zuwa ga wani tarihi wanda yake daban wanda ba wannan ba. Duk da cewar insha Allahu muna so idan Allah ya lamunce ya zama a cikin tarihin za mu taɓo, saboda ka san tarihin Larabawa daga tushe zai sa ka san irin yadda al'adun Larabawa suke da irin halinsu da irin yanayin da suke ciki, musamman kuma nan Hijazu, don ka fahimci irin jan aiki wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi wa duniya, da irin halin da ya tarar da Larabawa, ya canza akalarsu suka koma mutane cikakku, wanda Allah da kansa yake gaya mana an aiko shi zuwa ga al'umma wanda take ummiyai. Amma sai ga shi mutanen da zaman lafiyar kansu a junansu ma ba sa iyawa. Kullum a cikin faɗace-faɗace, babu soyayya, ba jin ƙai, ba tausayawa juna, sai rayuwa ta dabbanci da shaye-shayen giya da shauran abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su a wannan yanayin, amma sai ga shi ya ɗaga darajarsu, ya ba su ilimi, ya ba su ɗaukaka, ya ba su martaba, ya zama su ne shugabanni, su ne jagorori, su ne manya wanda suke faɗe a duniya a ji. To wannan kaɗai idan ka kalla, in ka san tarihin Larabawa, ka san tarihin yadda suke a da kafin musulunci, kuma yau ka ji yadda suka zama bayan zuwan musulunci, nan za ka san irin gwagwarmaya da irin aikin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka insha Allah muke sa ran idan Allah ya lamunce za mu taɓo har wani abu daga cikin tarihin abin da ya shafi asalin Larabawa da yadda suka karkasu har izuwa kuma yadda aka samu wato su Larabawa dangi da kakanni na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, shi lamarin tarihi lamari ne wanda yake mai girma, mai faɗi, kuma lamari ne wanda yake ƙunshe da akwai abin da ya shafi tabbataccen labari, akwai abin da yake da tashabuhi a cikinsa, akwai abin da yake da kuma wato da yawa waɗansu malamai suna ganin ma bai inganta ba. To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, akwai littattafai na tarihi na malamai waɗanda malaman musulunci suna izinar irin waɗannan littattafai, kuma ana da kyakkyawan zaton cewar insha Allahu sun yi iyayensu malaman wajen kawo abubuwa waɗanda suka inganta. To insha Allahu ma za mu iya yi wajen bibiyar ƙissoshi da tarihihika, musamman in muka samu abin da ya zo a cikin littafin Allah mai tsarki, to za mu wadata da shi. Alhamdulillahi, idan har muka samu abin da ya zo cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu samu na Alƙur'ani ba, za mu wadata da wannan. In duka ba mu samu ba, za mu tafi zuwa ga abin da ya inganta daga cikin abubuwan da aka kawo na ƙissoshi wanda yake na mu na addininmu na musulunci. Daga nan dai har zuwa ga abin da ya shafi ƙissoshi na Banu Isra'ila, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, sai dai ya ce ba kowane irin abu za a ji daga gare su ba. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu iko kuma ya fahimtar da mu abin da za mu yi, ya ba mu sabati dan albarkar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita sha'anin kisa ko tarihi wato wani abu ne wanda musulunci ya ba shi muhimmanci matuƙa. Idan muka kalli Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya kasa saƙonnin da suke cikin Alƙur'ani ne a cikin kasa-kashen da ya har da kasan ƙissoshi, wanda za ka ga Allah subhanahu wataala da kansa yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Ya Rasulullahi, mu ne za mu kissanta a gare ka labarin su bil haqqi, da gaskiya, kamar yadda a cikin Suratul Kahfi wanda yake ake bashi labarin mutanen Ashabul Kahfi. Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Araf yana gaya wa shugaban halitta cewa fala naqussanna alaihim bi ilm, wato da sannu za mu kissanta musu labarurruka na waɗanda suka gabata bi ilmin, wato da ilimi. Sannan har ila yau a cikin Suratul Araf Allah subhanahu wataala yana cewa tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Kaga wannan wata alƙarya ce, wato alƙarya ce ita da muke baka labarinta, muke kissanta maka labarinta. Sannan Allah subhanahu wataala yana gaya wa Nabi a cikin Suratul Hud, Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. To wannan aya musamman tana nuna muhimmancin kissa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya Rasulullahi, duka haka muke baka labarin waɗannan manzanni ba don komai ba don mu tabbatar da shi a cikin zuciyarka. Linusabbita bihi fu'adaka, don mu tabbatar da fu'adaka zuciyarka bihi da ba da ka wannan kissa. Ashe kissa da tarihi tana tabbatar da zuciya akan gwadabe mai kyau, saboda hanyar jin abubuwan da ya aka aikata wanda suka gabata na alkhairi, mutum ya yi ƙoƙarin ɗabbaka irin waɗannan, kuma mutum ya ji abubuwa da aka yi na sharri da irin sakamakon da ya biyo bayan masu aikata wannan abin, kuma sai ka ji mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye irin waɗannan. To don haka tarihi abu ne mai mahimmanci. Har ila yau a cikin surat Taha Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna zikra. Hakanan dai ya Rasulullahi muke kissanta maka wato na daga labarurrukan waɗanda suka gabata. Haƙiƙa ambato ya zo wato maka ya Rasulullahi daga gare mu. Ana dai ana nuna masa shi ma cewar labarai ake bashi na waɗanda suka gabata, wanda banda in ba ka shi ainihin wato ƙissa tana da muhimmanci ba, ba zai zama kenan Allah ya cika littafinsa da bawa shugaban halitta irin waɗannan ƙisoshi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa law nasha'u la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Sai ce a bayan ya ce aw tatrukuhu alayhi yalhas, ce zalika naqussu alayka min anba'ihi. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa walau nasha'u la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Sai Allah ya ce faqasusil qasasa, mahallin shahid kenan, faqasusil qasasa, ka kissanta musu kissa. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa manzon Allah umarni ne akan karantawa al'umma kissa saboda su amfana kuma su sami abin wa'azantuwa a cikinta. Duka waɗannan yana daga cikin abin da yake nuna mana mahimmancin kissa a addinin musulunci. Ala iya halin dai shi wato kissa a musulunci abu ne mai mahimmanci matuƙa kamar yadda bayani ya gabata, musamman abin da ya shafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wallahi abin mamaki ne ga al'ummar musulmi a ce an wayi gari kaga tarihi a waɗansu abubuwa na rayuwa mutum yana bibiyar su. To amma a yau sai kaga al'ummar musulmi muna sakaci da abin da ya shafi sha'anin tarihi, duk da wannan muhimmancin da addinin musulunci ya ba wa tarihi, da muhimmancin da shi kansa Alƙur'ani ya ba wa tarihi. To amma sai kaga har yanzu muna da sakaci wajen bibiyar tarihi, musamman tarihin wato shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka shafe shi, wanda masana suna cewa babu wani mutum da Allah ya halicce shi a tantagaryar rana kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da suke nufi da wannan shi, ba wani mutum da zaka iya gane komai na rayuwarsa ba tare da an samu waɗansu abubuwa na kusakurai a cikin kiyaye wannan tarihin ba, in ban da shugaban halitta, wanda shi ne tun daga kan tarihin iyayensa har zuwa kan haihuwarsa da rayuwar shi da tasowarsa har ya koma ga Allah, duk motsinsa na kowace rana ba abin da ba a kiyaye shi an rubuta ba. Wanda yake da wannan tarihin kamar shugaban halitta, annabinmu, mu muke da wannan tarihin, muke da shi rubutacce, wanda duk abin da kake nema za ka same shi a cikin tarihi. Ko menene kake buƙata, duk abin koyin da kake buƙatar koyi, tun daga da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. To ka san an gama tara ma komai na buƙata a cikinsa, domin Allah ce a cikinsa ya ishe ku abin koyi. Saboda haka Tarihi na musulunci abu ne mai muhimmanci ga al'ummar musulmi. Tarihin musulunci abu ne mai muhimmanci ga al'ummar wannan zamani. Tarihin musulunci abu ne mai muhimmanci ga al'ummar da suke iƙirarin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yanda zai zama abin kunya ne ga musulmi kaga yau ana magana akan tarihin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baffanninsa, ƴaƴayensa, iyayensa, jikokinsa, waɗansu abubuwa wanda suka shafe shi. Ka ji ana cin wani abin a faɗi wani abin wanda kamata ya yi musulmi, ƴaƴayenmu na musulmi, yanda za ka iya tambayar sunan mutum, ka tambaye shi garinsu, ka tambaye shi wani abubuwa wanda ya shafi rayuwarsa. To yana da kyau a ce tarihin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama wannan wani abu ne da zai zama mana kawai a kamar jibillar mu ce kawai. Ya zama jikinmu ne, rayuwar mu ce kawai kullum a cikin sauƙi. Haka ya kamata duka a zama. Kuma musamman a wanda za ka ga tun farkon musulunci, tun kafin zuwan musulunci, Larabawa ba sa rubutu, ba sa karatu, amma duk da haka ba sa sakaci da abin da ya shafi tarihi. Me yasa? Ba su da rubutu, ba su da karatu, amma suna ƙoƙarin bibiyar tarihi ta hanyar hadda da kuma ruwaya. Wannan ya ruwaita ya barwa waɗannan, waɗannan su ruwaita su barwa waɗannan, wannan su ruwaita su, saboda muhimmancin tarihi a gurinsu. Sai zama addininmu addini ne wanda littafin da muke taƙama da shi an saukar da shi da Larabci. Kaga yana da kyau mu fahimci rayuwa irin tasu, kuma rayuwa irin tasu ta zama wani abu ne mu ma abin koyi a gurinmu. To ko da a da dai mu yawanci muna da sakaci a wajen tarihi, to amma kasantuwar ilimi da ya yawaita, to lallai kamata yayi ga al'umma mu mu sani cewar tarihi ba abin zubarwa ba ne. Abu ne wanda idan da muna da sakacinsa, yanzu ya kamata a buge kundi, a gyara takardu da alƙalama, mu mayar da hankali wajen kula da shi. Duk mutumin da ya rasa sanin tarihin kansa, ya kasa sanin tarihin abin da yake taƙama da shi, to ba ƙaramar asara ba ce a rayuwa. Duk abin da yau ka shiga ka fita, ko ina ka je, me kake taƙama da shi shine musulunci. Me ka sani a tarihin musuluncinka? Ya zama kana da abin da za ka iya faɗa. Me ka sani a kan tarihin annabin da ya zo maka da musulunci? Kana da abin da za ka iya faɗa. Me ka sani tarihi akan masu waɗanda suka taimaka wa addinin musulunci? Kana da abin da za ka faɗa. Me ka sani na tarihi akan littafin da aka zo maka da shi? Ya tarihin saukarsa? Kana da wani abu da za ka iya cewa. Garin da kake ganin kai nan kake taƙama kullum, burinka da tunaninka yana so, ya aka yi wa wannan garin shi kansa, yaushe Allah ya kafa shi? Annabinka a nan aka haife shi? Su wanne mutane na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da su a wancan lokaci? Duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce musulmi duk inda ka shiga aka tsiye ka, za ka iya kawo waɗannan abubuwa. Badihan, ba wai magana ce da sai ka zauna ka yi karatu mai zurfi kamar abu ne wanda ya kamata a ce duk al'umma mun san su. To alhamdulillahi, malamai sun yi iyayi gaskiya wajen ganin cewar sun kawo mana a irin waɗannan abubuwan kusa da mu. Kuma alhamdulillahi, da yawan makarantu mu na zaurarruka da ake da kuma makarantu na islamiyoyi, alhamdulillahi muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba a rasa nasibi na karantar waɗansu abubuwa wanda suka shafi haka. To kasancewar harka ta zamani, muke ganin insha Allahu za mu shigo da wannan karatu na abin da ya shafi falsafar tarihi, wanda in Allah ya so ya yarda kamar dai mun yi magana ne akan shi kansa tarihin da kuma muhimmancinsa. Duk da cewar ba mu yi maganar yaushe ne aka fara rubuta tarihin musulunci tarihi ba gaba ɗayansa, kuma yaushe ne aka fara dawwana shi, kuma abin da ya shafi ɓangaren tarihin addinin musulunci, kuma waɗanne littattafai ne waɗanda suka yi shuhura akan abin da ya shafi harka na tarihi. Duka ba mu taɓa waɗannan nukuɗoɗin ba saboda a yau karatu ne na farko, wanda insha Allahu idan da yiwuwar hakan, duk da ba ma so mu zama muna faɗaɗa abubuwan a shigo ta ko ta ina, muna so ne mu taƙaice abin kawai ga matakin farko, wanda idan Allah ya nufa lokacin da ake tunanin za a samar da littafi na musamman, to.
To insha Allahu sai mu ga ya ya kamata a faɗaɗa abin ya zama ya tafi ko'ina. Amma dai yanzu da iyayi da insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kawo abubuwa waɗanda muke ganin in Allah ya yarda fahimtar su zai iya haska mana gane waɗansu abubuwa da dama na abin da ya shafi shi wannan tarihi da za mu karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace. Kuma ba mu da wani tunanin za mu sa wani littafi ne takamaimai. Za mu tafi da abin ne insha Allahu, za mu lalleka cikin littattafai waɗanda suka yi maganganu akan abin da ya shafi sha'anin tarihi. Muna roƙon dai Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah kuma ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon tsayawa akan abin da yake wato na daidai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana dukkan abin da muke na kusakurai a cikin wannan karatu da wajensa baki ɗaya. Kuma dukkan abin da yake na daidai ne Allah ya tabbatar da mu a kansa, kuma Allah ya ba mu ladansa alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka yau insha Allah wannan shine karatu na farko, za mu taƙaita zuwa kuma ga sati na gaba in Allah ya yarda sai mu ga yaushe za mu fara shiga cikin karatun ka'in da na'in. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.